Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shirin yakan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku da ke kallon mu daga sassa daban-daban na Najeriya da ma wasu sassa a ɓangaren duniya. A yau rana ce ta 19 ga watan Ramadan na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma ya dace da 19 ɗin ga watan Maris na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2025. To a yau a cikin shirin muna da yi wa masu azumi barka da rana, musamman ma waɗanda suke jihohin nan da ke fama da rana. Nan birnin tarayya Abuja ana ɗan samun wato bambancin lokaci, wani lokaci a yi zafi, wani lokaci a yi sanyi, wani lokaci kuma za ka ji yanayin yana a wato matsakaici. Amma irin jihohin Borno, Adamawa, Sokoto da Kebbi har ma Katsina da wasu yankuna na kamar Jigawa ana fama da zafi ƙwarai da gaske. To muna yi wa masu azumi barka da wannan lokaci yayin da muke gab da kammala goman tsakiya, wanda Bahaushe kan ce goma na tilas. To a yau dai za mu ci gaba da kallon kusan dambarwan nan da ke faruwa na matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers bayan ɓarkewar rigimar siyasa tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna, wato ministan birnin tarayya Nyesom Wike da kuma Simi Fubara, wanda tuni suka sa a zare a tsakaninsu. To wannan mataki dai da shugaban ƙasa ya ɗauka ya babbaya da ƙura, duk da dai a yanzu rahotanni suna bayyana cewa a jihar Rivers babu wata fitina, kuma tuni gwamna da mataimakiyarsa sun ma fice daga a gidan gwamnatin jihar ta Rivers don bawa shi wato sabon muƙaddashin gwamna wanda zai ci gaba da gudanar da jihar a matsayin wato tsohon wato hafsan sojan Najeriya na ruwa. To za mu kalli wannan maudu'i, wato yanda wannan mataki na shugaban ƙasa na dokar ta ɓaci ta wato babbaya da ƙura, wanda kuma shine dai babban darasin da yake ɗaukar hankalin 'yan Najeriya, inda ake ta samun maganganu masu cin karo da juna, waɗansu na yabo, waɗansu na suka da makamantansu. To kafin mu tsunduma tsundum a cikin shirin gadan-gadan, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu bayyana bakon, mu gabatar da shi, sannan kuma mu shiga cikin tattaunawar ka'in da na'in. Amma kafin haka a ɗan dakace mu.
To madalla, haka yake. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Na bayyana muku maudu'in da za mu tattauna, wato yadda matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers ya bar baya da ƙura. To wannan kusan shine maudu'in da tun jiya ake tattaunawa a kansa har zuwa yanzu, kuma watakila za a ci gaba da tattauna shi har zuwa nan gaba, Allah masani. Bakon namu da za mu yi duba akan wannan maudu'i matashin ɗan siyasa ne, ɗan gwagwarmaya, wanda kuma ya saba shigowa cikin wannan gida a lokuta daban-daban muna tattaunawa da shi, wato Comrade Jamilu Bawa, a ɗan asalin jihar Taraba. To Comrade, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka fa, Malam Umar.
To madalla, ya azumi?
To alhamdulillah, mun gode.
Ka ɗan kwana biyu baka shigo.
Gaskiya ban shigo ba saboda hidindimu, abubuwa sun yawa.
Gaskiya Gaskiya ne.
To yana da kyau a cikin wannan wata ya kamata a ce da cewa
a ɗan mai da hankali Eh, gaskiya ne.
a ɗan ziyarce ku.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Mu fara kalla, akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna har ma da jihar ka ta Taraba, amma dai mu fara kallon wannan takun saƙa wanda za mu ce matakin nan na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers ya bar baya da ƙura, don waɗansu suna yabo, waɗansu suna suka, wasu na cewa shugaban ƙasa bai da hurumi da zai dakatar da zaɓaɓɓen gwamna, saboda yadda yake zaɓaɓɓe shi ma haka gwamnan yake. Wasu kuma suna ga a shafi na 305 na kundin tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa dama ya haka. A baya ma mun ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya aiwatar da irin wannan doka ta ɓaci. Shin me ya bambanta wancan da kuma wannan da har mutane suke cece kuce a kansa?
Wato abin da ya faru a jihar River ba bakon abu bace ba yi. Ba abin da za a ce da cewa ba taɓa shi ba ne yanzu aka fara yin shi. Abu ne wanda ya yiwu a wasu jihohin kamar guda biyu, ya yiwu a jihar Plateau, ya yiwu a jihar River, wanda in ka dubi A jihar Ekiti.
A jihar Ekiti ma. Ekiti, da Plateau.
ya yiwu Plateau da Ekiti, kafin nan ita jihar River yanzu. So in ka dubi abin, wato rikice-rikicen jihar Plateau da Ekiti bata kai ma na Rivers na yanzu da aka declare state of emergency ba.
Bai kai ba?
Bai kai ba. Amma kaga babu abin da ya faru, ko ba gaske ba ne? Yan jihar sun yarda, sun rungumi kaddara da
Don 'yan Najeriya ma a lokacin sun karɓi wannan matakin Obasanjo
matakin sosai. Obasanjo ya ɗauka. Because yanzu ita jihar River, idan ba sa dokan ta ɓaci da wuri ba, in aka bar jihar a yanda suka ɗauko hanya suke tafiya, to ƙarshen fa da zo a yi da an sani. Me yasa? Hanyar mai, which is pipeline, za ka ga gabaki ɗaya ana bombing ɗinsu, ana fasawa da sauransu. Ka gane ko? A je gidan mutum a ƙona da su, duk wa'innan abubuwan in ka dubi yanda suka
Duk fusatattun matasa, ko dai masu goyon bayan gwamna ko masu goyon bayan minista.
Ai masu goyon bayan gwamna su suke wannan abubuwan. Babu yanda za a yi masu goyon bayan minista su su wannan abubuwa, tunda ka ga har gidan minista an ƙona, ko ba gaske ba ne? So babu yanda za a yi masu goyon bayansa a ce da cewa suna cikin wa'inda za su goya wannan abubuwan baya su je su fara wannan abubuwan, babu. So mutane ne wa'inda suke goyon bayan gwamnan, wanda kuma shi gwamnan yana ganin abubuwan da suke kamar ya dace. To amma idan ya dace, sai ka koma ka zauna ka yi tunanin in kishin jihar kake yi, to wannan abin da ke faruwa fa ba ci gaban jihar ba ne. Babu yanda za a yi wannan abin ya kawo jihar ci gaba, sai dai ci baya.
Tunda an dakatar da asusun ma jihar.
An dakatar da asusun jihar. Kafin ma a dakatar da asusun jihar, zama na farko lokacin da 'yan majalisun jihar suka ce za su zauna, aka rusa gini.
Ginin ma majalisa.
Ka gane, ginin majalisan da an kashe miliyan kuɗi, biliyan kuɗi aka kashe aka gina ta.
Kuɗi ma.
Ko ba gaske ba ne? Aka rusa. Da sake amfani da kuɗin jihar ne in za a gina sabo ba. Kar ka manta kona kuma nan offices da aka kona su da sauransu, duka wannan asara ne kuma koma baya wa jihar. So wannan ba ci gaba ne ba kuma alkhairi ba ne da duk hanyoyin da shi karan kansa gwamnan ya ɗauka gujin yaƙi da minista. Kar ya manta, minista ba mutum ne, shi kuma yana mulkin jiha ne. Minista zun ba jihar yake ba, kai kuma kana jihan. Ya kamata duk abin da za ka yi managing jihan, ka tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihan ba tare da ka goya wa 'yansu 'yan iska, 'yan 'Yan ta'adda, ka ba su goyon baya, ka gane ai, su je suna abubuwan da bai dace ba.
ta'adda. To amma a lokaci guda kuma ana ganin ai shi Wike shi ke da laifi, saboda ya yi gwamnan nan shekara 8 ya gama. Me yasa ba zai ƙyale shi ya yi gwamnan nasa shi ma kamar yadda ya yi ba?
A ba wai Wike, duk wanda suke ganin laifin Wike, ka gane ai, suna ganin laifin Wike ne ga abin da ba su sani ba.
To me ne ya
Ko ba gaske ba ne? Akwai foundation da Wike ya, akwai hanya da Wike riga ya daura jihar Rivers a kai, wanda ni da kai za mu shaida lokacin da Wike ke gwamna a jihar Rivers. Idan ka je jihar Rivers, da ka san da cewa eh, Ana aiki.
ana aiki.
Yanzu ka duba Abuja.
Ko Abuja.
Ko yanzu da yake Abuja, kaga ana aiki Abuja ai. So da wannan gwamnan ya zo, kar mutane su zarge ka ko kuma su ce a'a, ka mana abin da bai dace ba. Kaga dole idan gwamnan ya saki hanya, ya ce wani dawo mana binan yi hakan.
Kamar yadda muke gani a jihar Kano, Dr. Rabiu Kwankwaso, yadda yake
Kwankwaso yi da Abba. Kaga in ka dubi abubuwan, hanya ne gujin sa ɗa da ka kawo ya bi hanyar da ya dace, shi kuma ɗan sai ga da cewa a'a, Ya girma fa, wuyan shi ya kai ga gara a bashi shi mai boni guje.
ya girma.
Kaga bai dace ba. Idan ka dubi performance ɗin kuma, za ga performance na Wike da shi na shi Fubara Ba a ma kwatance ai.
ba a ma kwatanta.
Ka dubi jihar Kaduna, ka gane ka tsakanin Mallam Nasiru El Rufai da kuma Uba Sani, ko da suka fara nasu, in ka dubi abubuwa da Mallam Nasiru El Rufai wanda ya yi na ci gaba, ai Uba Sani ai Bai yi ba, kuma bai kama hanyar yi ba.
Da Bai yi ba.
In ka dubi abin da ya faru a jihar Kano tsakanin Rabiu Musa Kwankwaso da shi Abba, lokacin da Abba ya samu gwamna a Kano, idan da Abba bai bi Musa Kwankwaso ba, yanzu dan ayyukan da ya samu yi a Kano da Ba a yi su ba.
da ba a yi su.
So kar ka kara, kar ka rage, abin da ya kawo rikici tsakanin Fubara da shi Wike, Wike gwada masa yake ka bi hanyar da ya dace.
An ce dukan kwamishinoni shi yake nadawa, ko ma menene shi yake. Wannan bai yawa ba a ce ko kwamishina biyu uku ba za ka bar gwamna ya nemo?
Malam Umar, a jihar Kano, Malam sorry, Musa sorry, Dr.
Dr. Rabiu Kwankwaso.
Rabiu Kwankwaso a jihar Kano, duk cabinet ɗin Abba Gida Gida shi naɗa masa.
shi yake
Ya yi ihu, ya yi surutu, me ake da buƙata? Wa'innan mutane ne 'yan jihar ne, ko ba gaske ba ne? Wanda naka na ɗauka kawai 'yan jihar ne. Idan aiki kake so, ina ranka jayayya?
To duk ɗaya ne kenan.
Duk ɗaya ne, ina ranka da jayayya? Idan ka yarda ni da kai ɗaya muke, duk abin da ka kawo zan yarda da shi, duk abin da na kawo za ka yarda da shi.
To amma ai ba kowa zai iya fahimtar irin wannan. An ce ma shi wancan sirkinsa ne ta cikin dangi ma, kamar ɗa yake gare shi. Ba za ka haɗa shi da wannan na Rivers ba.
A'a, ai bar maganan surki, bar maganan ɗa. In ana maganan jiha, ana maganan ci gaba ne. Ko ba gaske ba ne?
Ci gaban al'umma.
Because ai wa'innan mutanen da ake kasu a kwamishinonin, ai ba dangin ka ba ne, ai ba dangin shi Wiken ba ne, ba dangin Musa shi Dr. Rabiu Kwankwaso ba ne. Yan jiha ne wanda ni a matsayina da na yi gwamna a jiha, lokacin da na yi, wa'innan mutane ire-iren su sun bani gudumawa na ganin na aiwatar da ayyuka a jihar, jihar ta ci gaba, ko ba gaske ba ne? So babu yanda zan yi kawo maka mutanen da zo su baka ciwon kai ko kuma ba za su baka gudumawan yanda jihar da ta ci gaba, sai dai idan kai kana da naka manufa.
Yanzu kai laifin Fubara kake gani a rigimar nan sama da Wike kenan?
A to ai shi Fubara, zan ga laifin Fubara, kaga, ko ba gaske ba ne? Dan ga laifin Fubara ga wannan abubuwa da ke kai kawo. Me yasa ya kana zaman zaman ka mutum ya ciro ka, ko ba gaske ba ne?
Ba a san ka ba.
Ba a san ka ba fa. Wa san Fubara? Ko da ya serving lokacin Wike a jihar River, wa san sa a Najeriya? Babu wanda ya san sa ba. Wike kamar in ka duba jihar Rivers, Rotimi Amaechi, Peter Odili ya kawo shi ai ko?
Eh, ƙwarai.
Gwamna. Wike kuma ba
Shi din ma yaron Peter Odili.
Yaron Peter Odili ne, amma wa kawo shi? Lokacin da Wike zo, lokacin da Amaechi ya zo gama fa gwamnatinsa, in baka manta ba, Amaechi ya gama gwamnatinsa a lokacin da yana ma rigima da PDP, yana kuma dan PDP, yana ka cikin gwamnoni na farko Da suka koma APC saboda rikicinsa da matan shugaban ƙasa a lokacin, Patience Jonathan.
Eh, haka. da suka koma APC. Eh, haka.
To idan jam'iyyar su ma ba ɗaya ba, ta yaya zai iya kawo wani?
A ba eh.
Ka gane ai?
Ba shi ya kawo shi.
So Wike shi ka kansa, banda Wike zo, banda Wike ka kansa, Wiken kuma ya sake succeeding gujin ka kai Fubara. Ba ko ba ya kaga kowa ka zama kowa, ka fara faɗa da shi da wuri. Ai faɗan ko da za ka yi faɗa da shi, at least ka bari
sai ka dawo wa'adi na biyu.
Eh, sai ka bari sai ka dawo Wa'adi na biyu.
ya dawo wa'adi.
Idan ka dawo wa'adi na biyu, sai kai faɗan wanda jama'a al'umma za su ce da cewa eh, hakan da kayin fa akwai justification a ciki. Amma kawai tun ba je ko ina ba ka fara faɗa saboda naka kudurorin da ka zo da su, kana saurin ka ga ka aiwatar da kudurori, wanda kuma shi Wike kudurorin da ya zo da su jihar Rivers, yan jihar Rivers suna amanna da shi.
Suna jin daɗi, suna godiya, har ya bar jihar Rivers ba su masa Allah wadi ba. Duk wannan kai kawo.
Kan, amma ana ganin kamar dan tasha ne sosai, dan ko a nan ma in muka koma ɓangaren adawa za mu ga yadda ya addabi jam'iyyar PDP. Kusan ma mutane suna tafi cewa Malam Nasiru El-Rufai ya fita, kuma ya ce su Atiku ma da su Amaechi da su Aregbesola, mutane da yawa suna kan hanyar ficewa daga PDP.
PDP ko PDP?
A PDP din, ba dan PDP ba ne Wike, ai har yanzu dan PDP.
Ina zuwa, dan Wike dan, to da kace Malam Nasiru El Rufai, Malam Nasiru
Malam Malam Nasiru El-Rufai da ya je SDP kai yake cewa su Atiku Abubakar ma daga PDP suna tahowa,
To ai su Atiku Abubakar su Atiku Abubakar ko a jihar PDP in ka duba a lokacin, ba magana Wike dan tasha ba ne ko kuma wani abu. Wike a lokacin shi ke funding party, Atiku na Dubai.
Na Dubai.
Sai a zo lokaci ɗaya, dare ɗaya, an zo neman zaɓe, sai ku zo ku ce ni ba ko ba da nake funding party.
Wato ba a masa adalci.
Kaga ba masa adalci ba, ko ba gaske ba ne? Babu yanda aka yi aka Wike adalci. Magana duk wanda kaga suke fice su koma SDP kuma ba suna koma ba ne saboda kishin talakawan Najeriya, suna koma saboda kishin kansu ne.
Amma da ya zaɓe shi mataimakin shugaban ƙasa, ai da kila ba a samu wannan rigima.
Da ba son wannan rigiman ba ka, ko ba gaske ba ne? Da an zaɓe shi, shi ba Wike abin da ya kawo, tsarin da ya kawo lokacin yana PDP, an zo maganan tiketi na shugaban ƙasa bai samu ba, ka gane ai? Sai ka ce to ba komai, an yi zoning mataimakin shugaban ƙasa zuwa yankin su. A lokacin sai suka haɗa kai su da suke yankin da gwamnan Delta Okowa akan ai babu yadda za a yi su karɓi fa mataimakin shugaban ƙasa in ba shugaban ƙasa da ba su ba, ko?
Eh.
To kai Okowa da kake maganan kar ku yadda ku karɓi mataimakin shugaban ƙasa in ba shugaban ƙasa da ba ku ba, an zo ana maganan ba da mataimakin shugaban ƙasa. Ai in da yi adalci sai ce to kai Wike da kake wahala da jam'iyyar tun kafin, tun kama yanzu zuwa yanzu, ka je mun baka mataimakin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ma bashi ba. Kuma Wiken ya so ba har da kuɗi sanda ya dinga bibi gefe da gefe ko da bashi mataimakin shugaban ƙasa ba bashi ba. Daga nan ne kawai sai zama ƙarami a huka.
Yanzu me ake zaton zai faru a jihar Rivers? Gwamna da ya fice, amma wataƙila masu zuga za a iya kila ganin gwamnan ma ya ce shi ma bai yarda da wannan mataki ba daga baya.
To ai shi gwamna yanzu masu zuga shi da bai yarda ba, ina dai je? Dai je kotu ko?
Eh, kotu zai
Kotu dai je. To yanzu bari mu jira me kotu ta ce.
In kuma ya tsaya ma shi da 'yan majalisar duk dai gidan jiya ce, domin su ma ba za su fasa yunkurin tsige shi.
Ai idan bai je ba ma 'yan majalisu za su cire shi, ka gane ai? So yanzu wannan fitansa ma, ni a matsayin dan siyasan, fitansa a yanzu ya fi masa kima da mutunci, ka gane ko?
Sama da ce 'yan majalisa ne suka
Ga a ce da cewa 'yan majalisa suka tsige sa, saboda ka dubi
yanzu bayan wata 6 din shine dai zai dawo a matsayin gwamna.
To yanzu bari nan da wata 6n ta yi mu gani, ko ba gaske ba ne?
Eh, a yadda ma shugaban kasan ya ayyana.
A'a, ai shugaban kasa ya faɗa, ya ce nan da wata 6, ko ba gaske ba ne?
Shine gwamna.
Idan nan da wata 6 aka samu Daidaituwa, ka gane ai, da jihan da kuma yan jihan a ga da cewa babu matsala, dawowansa bai zai kawo jihar matsala ba, to zai dawo.
daidaito.
Amma dan sai dai kawo jihar matsala kan, to dama ai an yi ba kenan.
Eh, to amma zaɓaɓɓe ne, ko dariyan ma ai da yayi wasu watanni ya dawo.
Yes, da yi watanni ya dawo. Shi ma wannan dole sai yi wata 6n. Bayan ya yi wata 6n, ko ba gaske ba ne, kamar da doka ta faɗa, zai dawo. Idan ya dawo kuma sai a ga yanayin gudun ruwan nasa da tafi.
To yayi, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Comrade Jamilu Bawa, matashin ɗan siyasa daga jihar Taraba, wanda muke duba wannan wato dambarwa ta jihar Rivers bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar, wanda ake jin ma cewa tuni gwamnan ya ma fice daga fadar gwamnatin don bawa sabon kantoman jihar damar da zai fara aiki. Za mu tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Comrade Jamilu Bawa akan wannan dambarwa na aiwatar da dokar ta ɓaci a jihar Rivers, wanda a jiya shugaba Tinubu ya ɗauki wannan mataki, yayin da kuma wannan mataki ya biyo baya da ƙura. To Comrade, barkanmu da dawowa.
Barkanmu, Malam.
Na so da mu taɓa maganar Sanata Natasha, amma ba mu da isasshen lokaci. A mu tafi zuwa jihar ka ta Taraba. Na san har yanzu watakila minista, a har yanzu watakila sanata shine babban jagora na siyasar jihar Taraba, ko akwai sauyin da aka samu akan haka?
Babu sauyi.
To har yanzu shine jagora?
Har yanzu shine jagoran jihar APC a jihar Taraba.
To amma yaya Taraba take ciki a yanzu, watakila a daidai lokacin da ake ganin akwai guguwar canji da nan gaba a 2027 za a samu sauye-sauyen da ba a yi zato ba, musamman ma a arewa?
Ai to, ai kamar jihar Taraba da nake ga maka a yanzu, an juma ana mulki, ana samun 'yan majalisu. To amma ba taɓa samun ɗan majalisa irin wannan ba.
irin wannan
Matashi ne mai kishin al'umma, mai son talakawa, mai son jiharsa, mai son al'umman ƙasa baki ɗaya. Sati 2 da ya wuce, Sanata Sanda ya ba wa kowa mamaki.
Ta ina kenan?
Because ya yi abin da ba taɓa tunanin zai yi ba. Sannan kuma abin da ya yi ba ma jihar Taraba kaɗai ba, a duk North East ba taɓa samun sanata da ya zo a hawan kujera na farko ya yi abubuwan da ya yi ba. Ya ba da tallafi ba adadi wa al'umman yankinsa.
Tallafi na me kenan kamar?
Ya raba motoci.
Yawwa, to gara mu ji me tallafi.
Ya raba motoci, manya-manyan motoci wanda cikin motocin babu wanda ya kasa da miliyan 10.
To.
Yes, ya raba mashinoni, ya raba keken ɗinki, ya raba firij, ya raba injin niƙa, ya raba hand tractor, ya raba injin ban ruwa na lambu.
To.
Ka gane ai, ya raba ababe ababe da dama wanda wa'innan abubuwan duk wanda ya riƙe, har da keke napep, duk wanda ya iya riƙe ta- Kafin azumi, cikin azumin nan.
Kafin azumin nan kace?
Na ce ma sati 2 da wata, cikin azumin nan.
Sati 2 cikin azumi.
Cikin azumi. Yana gama, bayan yana gama wannan, sai sake bin bayan rabon da kayan azumi wa al'ummar musulmai su samu kayan azumi. To kaga tun da ake
Duk da a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, amma da yake yana yana wakiltar.
shi ai shi sanata Shi sanata, na ce maka ban taba ganin mutum irinsa ba. Me yasa? An da yankinmu ne, babu ruwansa da addininka, babu ruwansa da kabilanka. Menene ruwansa? Waye kai? Kai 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 ɗin zai dilin da ku har in dai a mazaɓansa kake. Babu ruwan shi da mai addininka, mai yarensa, mai yarenka. Shi sa ko aiki zai bayar.
Ba kamar yadda muka san Taraba ta yi ƙaurin suna, Comrade Jamilu, akan ƙabilanci, musamman ya kama ake maganan yaƙin Jukunawa da Tibi, yawanci ma Taraba ake tunawa da irin wannan abu.
Wannan haka ne. Shi sa muke da bukatan matasa su shiga siyasa, masu hazaƙa, masu tunani, saboda a canja wannan salon. Because duk wa'innan yaƙe-yaƙen da ya wuce baya, in ka je root ɗinsa, asalin ita tushen wannan yaƙe-yaƙen, wallahi siyasa ne.
Siyasa ne.
Siyasa ne. Yau in kana Jukun, in kana Tibi, sai in ka samu akwai auratayya tsakanin Jukun da Tibi, akwai auratayya tsakanin Icen da Chamba, akwai auratayya tsakanin Chamba da Kuteb.
So duk ƙabilun da suke yankin nan akwai auratayya a tsakaninsu. Babu, kaga inda auratayya tsakani, babu abin da zai kawo rabin kan juna bacin mene? Siyasa. Ita interest ce ta siyasa take raba kan mutane, amma dukkan mu al'umma ɗaya ne, mutane ɗaya, ka gane ai? Babu magana wani bambancin addini, kabila, duk wannan da ka ba muka santa a jihar Taraba. Babu gida na asalin 'yan jihar Taraba wanda da ka tafi babu addini daban-daban, ƙarya ne, babu wannan gida. Ko gidanmu a yanzu muna da 'yan uwa waɗanda ba musulmai ba cikin gida ɗaya ba.
Wanda ba
Karka ce a wai sha cikin gida ɗaya Cikin gida ɗaya, cikin gida ɗaya, tushi ɗaya, ciki ɗaya da aka fito.
dangi mai nisa. To Kaga in ba siyasa ba, ai ba dalilin da za a za faɗa, ana faɗan addini ko ƙabila.
Babu dalilin da zai sa a zo a ce da cewa wa'innan daban suke, wa'innan daban suke. Kuma shi wanda ya kawo fara zuwa da wannan ita siyasa na addini, na tabbata duk inda yake a yanzu wallahi ya regret, saboda abin ta A ba sai na kira suna bayan Malam Umar, amma abin ta ci shi, ya san kansa ai.
To amma wane ne?
Abin ta ci sa ai shi ma ai. Kuma wannan mutum ya san kansa wallahi. So yanzu yana bi irin ganin cewa a ya kuskure an su gefen da sauransu, ya san kansa.
Wataƙila zai gyara ai a zan a samu ci gaban
Ai hakan ya faru da shi ne saboda ya gyara, da kuma masu tunani irin nashi su masu gane da cewa fa wannan abin ba ta ɗaurewa, duk rintsi sai an samu matsala. Kuɗi ya tara sosai, a rana ɗaya da Allah ya tashi kama shi, wallahi san da ya kashe kuɗin kakakaf. Na ga maka yanzu abin da ya rage shi da shi kawai na cin tuwo ne. Allah, abin da ya rage shi da shi kawai na cin tuwo, ɗan rufin asiri, ɗan daidai na cin tuwo dai. To amma da ina ga maka, to baka bari sai hankali. Shi sa bai da kyau duk abin da zaka kai ƙoƙarin kai mai kyau. To kaga shi sanata yanzu duk abin da zai yana tsakaninsa da Allah ne, zai yi kyauta ba tare da riya ba.
Amma wani a fassarar ka je ko dai fassaran al'ummar yanzu, wataƙila da za a je wannan mazaɓa Taraba ta Tsakiya ne ko?
Sauran Taraba.
Taraba ta Kudu.
Ta Kudu, eh.
Za a ji irin wannan yabon daga mutane?
Wannan ba wai ra'ayi na ba ne nake faɗa, ina faɗan ra'ayin mutane ne. Me yasa nace maka ina faɗan ra'ayin mutane? Ina samun kira-kiraye a waya, ina samun texts a waya, ina zama da mutane, na interacting da su, mu zauna da su mu yi bayani. Ka gane ai, wannan bayan da nake faɗa bayanin mutane ne da suka faɗa, kaga nake faɗa.
Ba bayanin ka matsayinka na makusancin sa, ka san wani lokaci ai shaida daga makusancin mutum ba a cika karɓar ta Amma Tunda na jama'a ne.
Ba ma bayani na ba. A matsayin ba cika karɓa, haka ne. Wannan shaidan na jama'a ne, ba wai magana da ni ne na zauna na frame ne saboda ina kusa da shi yana kyautata min, saboda wannan kyautata nake faɗa ba. Alhamdulillah, mu da muke tare da shi yana kyautata mana, baya barin mu cikin kunci, baya barin mu cikin wani damuwa. Cikin in ka gan mu ko da yaushe za ga mu fiyas, yana ɗaukan, yana ƙoƙari da mu, mu da muke aiki da shi. Sannan bayan mu kuma in ka je mutanen yankinsa, tsakani da Allah ba taɓa yi ba. Ka ji na ga maka, wallahi ba taɓa yi ba, kuma ba mu san nan gaba ba ko ni zo yi ba. Ka tashi dare ɗaya, ka tashi kayan famin na sama da biliyan 2 a lokaci ɗaya, ƙaramin Biliyan 2, ba miliyan ba ma.
Biliyan 2?
Yayi, na ga maka, empowerment da yayi ya kashe kuɗi more than 2 billion. Sanata ne na farko ba, bai kai shekara 2 cicik a office ba ta yi wannan hidima. To kaga ko lalle zuciya ne. Idan ka zo gujin shi kuma, in dai ka haɗu da shi, to ka ji sunan da mutane suka bashi.
Me?
Wani naked wire.
To me yake?
In ka taba.
Oh, wayar amma ba ta da riga.
Waya da ba ta da riga. Saboda in ka taba Zai ja ka.
zai ja ka.
Menene wannan fasarar sunan? Saboda naira.
Kyauta.
Kyauta. Ba wasa da kyauta. Sai dai baka yi ido huɗu da shi ba, amma ka ido huɗu da shi, duk ciwon da ka zo, duk ciwon da ka dumfare shi da shi, to ranan Allah ya yarda Aka warke rana.
To sai ka Aka warke. Mu koma batun tasirin jam'iyyar APC a jihar Taraba. A 2023 ana fa zargin cewa jam'iyyar NNPP ce ma ta ci zaɓe, sannan ba PDP da ke kai ba, ko kuma kuna can a na uku. Me zai faru a 2027? APC za ta farfado har da za ta irin tasirin da ake ganin kamar ma zaɓen zai bambanta, kowa tasa tafi shi ne a wannan karan?
Ai to a yanzu abin da ke faruwa a jihar Taraba, kurakurai da aka samu a 2023, kowa ya riga ya gane kurakuransa. A 2027, kafin Allah kai mu, yanzu muna hanya neman wa'innan gyaran wa'innan kurakuran zuwa wannan lokutan. Kuma ina maka, ina gama Allah yadda za mu gyara kurakuranmu. Ba mu gyara kurakuranmu zuwa lokacin kanmu ya zo ɗaya, babu abin da zai hana mu karɓar mulki a hannun PDP ba.
Daga PDP.
A wannan ai wannan ƙaramin abu ce ai, because gwamna da ke kai ba abin da yake ai.
Ba abin da gwamnan yake yi na zo ka gani ka ce da cewa yau ana wani abu a jiha. Duk abubuwan da yake baki ne baya cikawa, propaganda ne kawai.
Ko dai a ce bai kai Darius Ishaku aiki ba, amma a ce ba abin da yake yi a matsayinsa na gwamna shekara 2.
To ba gara Ba gara Darius ma bai fito ya surutu ya baki ce zan yi kaza ba. Wannan da ya fito ya ce zai yi dai, wannan duk bai aiwatar ba. Ai gara wanda ma bai fito ya ce ga abin da zan yi ba. Shi wannan ya fito ya ce kuma baya yi. To kaga ai ba daidai ba ne, ko ba gaskiya ba ne? Kaga Darius shi bai ce zai yi ba, zai zauna shiru kayansa, ka gane ko? Ya to ya dara mutane a tafiya haka. Shi Darius ɗin da yau ina ƙarshen sa yake? Gashi yana ta fama da EFCC ai. Yes, yana ta fama da EFCC.
Kusan Ai gwamnoni ɗaya ɗaya dama ɗaya ne kawai ba su hannun EFCC.
Akwai gwamnonin da su za su yi su gama lahiya lau, ko da ba su yi aiki a jihar ba, kamar gwamnan Niger da ya bar kujera, Sanata Abubakar.
Abubakar Sani.
In ka duba Abubakar Sani Bello, in ka duba yanzu babu ruwan shi da EFCC, babu maganan fitinan kaza, fitinan wancan menene. Ko da bai aiki wa jihar ba, bai ciwo bashi wa jihar da a zo ana bin shi da igiya wuya ba. Ka gane ai, akwai nan gwamnoni ai suna nan, ire-iren suna nan.
To amma kamar in ka ji ana NNPP tana cewa ita ta lashe zaɓen aka murɗe, ya kake ji? Ko kai ma ka yarda da wannan lissafin?
NNPP ta ce ta lashe zaɓe ta, to ai ka ji NNPP, duk ƙuri'an NNPP ba ƙuri'an APC ce.
Oh, ya aka yi haka?
Yes. Duk ƙuri'an NNPP, duk da kama ɗan takarar jam'iyyar NNPP.
Oh, duk daga APC suka sauya sheka.
Duk da APC suka sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP. Me yasa? Rashin adalci. Shi sa ita adalci tana da kyau. A lokacin da ba yi wa 'yan jam'iyyar adalci ba, suka koma wani gujin, zaka ga sun yi abin da ba taɓa tunanin za su yi ba.
Shine kuskuren da kake cewa kun gane.
Shine kuskuren da Mun riga mun yi, mun gane, amma a kiyaye zuwa mu ba 2027, in Allah yadda za mu ba da mamaki.
To amma zan so watakila na san ka sha faɗin wasu daga cikin kurakuran. Rashin adalci shine babba, amma in za a fasa ciki, menene abubuwan da aka yi? Farko, rashin bawa shi sanata tikitin da zai tsaya takarar gwamna ba tare da rigingimu ba shine matsalar, koko dai menene ya fara haddasa matsalar? Ga ma maganar Sanata Sani Bello, a Sanata Sani Ɗanladi, ba mu sake jin ɗuriyarsa ba.
Eh, Sanata Sani Ɗanladi bai yi takarar gwamna ba a lokacin. Ya nemi sanata. Abin da ya faru a lokacin, muna da 'yan takarkaru wanda suke neman gwamna jam'iyyar APC. Menene hanya ta tattace ɗan takara? Shine a primaries. To bai primaries ba, sai wani ya tashi aka declaring ɗinsa a matsayin an yi primaries kuma ya ci primaries. Wai kuma dukkan sauran 'yan takarkarun suna nan suna zaune. Wa'innan 'yan takarun su suka dinga bauta wa jam'iyya, kama abin da ya faru da Wike ne ai da a PDP. Kafin ci abin ai ya ina wahala da yanzu, kama a lokacin David Sabo Kente, ka gane ai, da Sanata Yusuf Abubakar Yusuf, a lokacin su suka dinga ɗaukan ɗawainiyar komai, ci, sha, komai na APC.
Sha, Na 'ya'yan jam'iyya.
Na 'yar jam'iyya. Har aka zo kama lokacin da za zo a fara maganar primary, sai nan kawai wani ya shigo jam'iyyar. Da ya tashi shigo jam'iyyar, bai shigo jam'iyyar ma through jiha ba, sai shigo jam'iyyar Ta sama.
Ta sama.
Yan jihar kuma suka ce, a mu ba za mu yadda ba zo through wani a sako mana shi fa jiha, ba za mu yadda ba.
Kuma ya zo ya takara.
Ya zo ya takara bayan mu muka yi wahala, muka kashe kuɗin mu, muka yi ta abubuwa da al'umma.
Amma an ce shi ma da kuɗin ya zo ai, da kun saurara masa watakila zai ba da kuɗin nasa kuma a yaƙi.
Ai ba magana inda dai zo ya ba da kuɗin, ka gane ai, a haɗa kan a je a yi primaries, a ga wane ne ya ci primaries ɗin, wanda an bi abin a tsayarance, a dokance, ko ba gaske ba ne? Hakan ta yiwu.
Ko da shi ya ci da ba za ku
Ko da shi, ko ai inda an yi abin, ko da shi ya ci, to da rigiman ba zai kai ga yanda ya kai aka rasa komai ba.
Yanzu kana ga wannan rigimar ce ta sa APC ta rasa jihar Taraba?
Wannan rigima ai shi na ga maka, yan jam'iyyar APC su suka bar jam'iyyar APC suka koma NNPP. Shi dan takarar NNPP na gwamna ba ya nemi gwamna APC, saboda wannan rigimar ya bar jam'iyyar APC ya koma NNPP ya je takara, har ya samu dukkan wa'innan mutanen da ya samu da kuma ƙuri'un da ya samu, ya ci zaɓe.
Ana cewa Fulani su suka fi yawa a jihar Taraba, amma me yasa Bafulatani baya gwamna a jihar? Ko ba gaskiya ba ne?
Wannan magana ne ta yada ce Fulani sun fi yawa jihar Taraba. Fulani ba su fi yawa jihar Taraba ba. Kawai dai magana ne a ce da cewa wai Fulani sun fi yawa jihar Taraba.
Magana ce ta mutane.
Dan Fulani suna ko a Jalingo karan kantan kaje Jalingo, Fulani nawa Jalingo?
A Cikin Jalingon ma?
Ka gane? Cikin Jalingo Fulani nawa ne? Kawai matsalan shine akwai wasu yankuna, kamar ka je Sardauna yanzu, zaka ji yawancin yarukan da ake a gujin Fulani ya ɗauki kowane harshe na dukkan ƙabilar da ke gujin, zaka ji ana Fulatanci, Fulatanci. Amma akwai ƙabilu da dama wa'inda ba Fulani ba ne ai. In ka dubi akwai Mambila, akwai rikicin da ya faru baya lokacin tsakanin Mambila da Fulani. In ka duba abinda Fulani suka dinga, abinda Mambila suka dinga Fulani a nan gujin nan, zaka gane cewa idan wa'innan mutane sun fi wa'innan yawa, me yasa wa'innan za su ci galaban su a faɗa? Ka fahimci abin ai? To wa'innan ƙabilun ba Fulani ba ne. So duk wa'innan maganganu magana ne kawai na mutane a ce da cewa yi Fulani sun fi yawa, me yasa ba su gwamna a jiha? Babu, duk magana ne na mutane.
To me za mu yi tsammani watakila daga shi sanata? Zai yi takarar gwamna wannan?
A sanata ai sanata bai zai takarar gwamna ba.
Oh, ba zai takarar gwamna ba.
Na ce maka yanzu yana na farko, zai koma na biyu.
Na biyu.
To in ya koma na biyu, daga nan ne za mu deciding za mu fito mu nemi gwamna ko kuma za mu ci gaba.
To amma tabbas ne ba zai nemi gwamna ba?
Tabbas bai zai nemi gwamna ba. In dai magana gwamna ne, tabbas ba maganan neman gwamna al'amarinsa. Maganan zai dawo sanata shine kawai. Kuma maganan dawowansa babu kowa a gaban shi, tiket ɗinsa free ne, ba kowa da yake kallo, saboda yanda ke da kishin mutanensa, yanda kuma yake ɗaukan ɗawainiyan party, to ban ba na tunanin akwai wanda Babu wanda zai iya, babu ma, babu wanda zai zo gaban shi, ba ma jam'iyyar APC ba, ko da a wani jam'iyyar ne ya zo gaban shi ya buga gaba gaba da shi, babu.
ba wani zai zo ya kada shi.
Babu wannan mutumin as far Taraba South is concerned a yau. Babu wannan mutum, ba mu gan shi ba.
Mu je a gurguje kafin lokaci ya cika. Ya ka fahimci ko ya ka kalli sauyin shekan Malam Nasiru Rufa'i daga jam'iyya ku ta APC zuwa jam'iyyar SDP, wanda ake ganin ma akwai manya-manyan 'yan siyasa da za su zo su taru a wajen? Ana maganar ma nan ma da wuya ku kai labari a 2027.
Wancan jam'iyyar SDP da su Malam Nasir El Rufai suka tafi, jam'iyya ce ta capitalist, jam'iyya ce ta masu son duniya, ka gane?
Kamar ya A to su waye ne masu son duniya? Ai yanzu shi kadai ne dai babba, akwai da yake akwai Hamza Al-Mustapha da
Ai akwai mutane ai kafin shi. To ka bar su su yi ta tafiya, su yi ta zuwa jam'iyyar. Lokacin da suka gama zuwa jam'iyyar, jam'iyyar ce na masu son mulki. Duk wanda ka gan shi a jam'iyyar, damuwan shi abin da ke da buƙatar mulki, mulki, ba al'umma ba.
A APC ma ba haka ta yi ba?
A'a, na APC ai daban.
Da aka yi haɗakan nan, waye ne baya takara in banda Tinubu?
Kaji, da aka haɗa kai na APC, kowa ya riga san da cewa mutum ɗaya ne zai takarar shugaban ƙasa a ciki wanda aka yi.
Amma sai da aka yi primary, sai da aka yi zaɓe.
A'a, kaji Wannan ai dama primaries dole ne, amma a yarjejeniya wanda aka sani yau shi in ya zo ya samu tiketi, dama an yi wannan merger saboda shi ne an yi, saboda Buhari ne. A lokacin Buhari ya yi zama da su Tinubu, Buhari a ACN kenan.
A Tinubu dai kan tabbas saboda Buhari.
Ka gane ai.
Amma Atiku saboda Buhari ya yi maja?
Wai Atiku?
Ko Kwankwaso saboda Buhari ya yi maja?
Har Atiku karan kansa saboda Buhari ya maja, Kwankwaso kansa saboda Buhari ya maja. Ka fahimci abin ai? Inda ba dun saboda Buhari ba, in ba dun saboda Buhari Atiku ya maja ba, da bayan primaries da kaga Atiku ya fice, ba za ma je zaɓe da shi ba. Amma sanda aka ce ba zaɓe da Atiku ba, aka yi zaɓe da shi. Ka fahimci abin ko? To inda bai zo saboda ya san da cewa wannan akwai yarjejeniya na ga maka ita wannan ne, amma ba za a zo a ce da cewa sabon jam'iyyar ce da ta zo aka haɗa kai aka zo sai a ce a bar mutum ɗaya da tikiti. Kaga ba demokradiyya ake ba. Amma dole wani zo, wani zo, kowa ya gwada nasa bajinta. Lokacin mallam nasu wannan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi zo na biyu ai da aka yi primaries.
Shi ne.
Atiku zo na uku.
Haka ne.
Ko ba haka aka yi ba? To da aka gama primaries, me ya faru? Babu wanda bai iya kawo jiharsa wa APC ba a lokacin. Me yasa? Saboda already jam'iyyar ta zo tana da direction tun kafin a zo magana ita maja. Sanda aka zo na kai yarjejeniya, balle wannan da babu yarjejeniya ba, kowa irin in ya fushi a APC bai samu abin da yake da buƙata ba, a PDP ba su bashi abin da ke so ba, sai maza maza gudu ya ce mu je SDP don mu ba wannan Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu ba Goodluck ba ne ba.
Kamar ya?
A ai Bola Ahmed Tinubu tsarin sa na siyasa ya sha bamban da Goodluck ai.
Eh, me bambancin su?
To ai ba dan giya ba ne da zai sha giya bugu.
Shi ma wancan zargi ake.
Aka ji mana mallam, ka ji mana. Waye fita cikin yanayinsa ana yi bai sani ba.
Zargi ne
Duk abin da yake Tinubu idon sa buɗe yake. Case study abin da ya faru a Rivers.
Bai da cikakken lafiya ai.
Why?
Shi Tinubu.
Ya raka ce bai da cikakken lafiya?
A wai Yadda ake faɗa.
Lafiyar sa lau fa. Buhari ma ba cewa Buhari bai da cikakken lafiya ba ya gama shekara 8, ko ba gaskiya ba ne? To Tinubu kuma ya fi Buhari lafiya ai.
Ya fi Buhari lafiya?
A ya fi Buhari lafiya ma. Lokacin da Buhari ke mulki da aka haɗa lafiyansa da na Tinubu ne ko a maganganu? Buhari tun da ya zo ya hau mulki ya fara shekara nawa yana da lafiya, har Buhari ya gama dama ai kawai a mai da suna ne ai haka ya gama. Tinubu kuma duk abin da za a yi sai in ya sani, in ya deciding fa a matsayinsa na shugaban kasa.
A cikin mintuna 2, me zaka ce game da dakatar da Sanata Natasha, tunda wannan ya shafi majalisa ne kuma kana majalisa?
Ai abin da ya sa aka dakatar da ita Sanata Natasha ba wani abin ya sa aka dakatar da ita ba. Kowace ƙungiya, kowace guji tana da doka da ya guiding dukkan wasu activities nasu. Abin da ya faru tsakanin Natasha da shugaban kasa da senate president abu ne wanda personal abu ne ko?
Abu ne tsakanin su.
Tsakanin su su biyu. So kin ɗauko kin kawo shi cikin chamber, da kika kawo chamber abin har ya fita a dokance. Kuma akwai abin da in aka yi shi, in ka kawo shi cikin chamber
Ta je Hembelembi, ta kuma je a RSTV.
In ka kawo shi cikin chamber, ka abu ne wanda ake da bukatan a yi shi a sirance, a tattauna a cikin gida, a ga yanda za a yi a maganta abin a cikin gida. Ba a bukatan fitan shi waje. Kin kawo shi cikin gida, kin fitar da shi waje, to wannan ta saba wa doka ta Senate.
Eh, mun yadda in ma ta saba, amma wata 6, sannan kuma dan ta je Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana sai ya zama shi ma wani laifin ne.
Wannan magana ne ake faɗa na magana ta je
IPU.
Ta je IPU ta dawo, wa an ce da cewa shugaban kasa ya ce a kama ta. Duk magana ne. Ina ka ce a kama ta? Ina takardan alamun da ya nuna na ce da cewa aje a kama ta? Wannan magana ne kawai. Babu magana da kama ta.
To ai daga Jita-jitan ne, kuma ta kasa dawowa ma daga Amerika har yanzu saboda gudun kar a kama ta.
Ba ta ga daman dawowa ba. In ta ga damar ta dawo kayanta.
To amma kai a tunaninka an yi mata adalci wata 6?
A wata 6 yayi yawa.
Yawwa to.
Wata 6 yayi yawa, gaskiya yayi yawa. So wannan dole a duba a gani. Ni karan kaina zaka tambayi ra'ayina wannan aspect din, ce wata 6 yayi yawa because tana wakiltar mutane A lokacin da ba ta gujin wayannan mutanen a wannan yankin gabaki ɗaya ba su a Najeriya kenan ba.
Mutane ne.
Ka cire su a Najeriya ne. Me yasa?
Har wata 6.
Wata 6 ba su da wakili wanda zai ce ga damuwansu, ga abin da ke ciki, ga abin da suke da buƙata, ga abin da ya kamata ya faru a yankin su. Kaga ka fidda su gabaki ɗaya a Najeriya. To wannan ba daidai ba ne, ba mata adalci ba wannan.
Don tana ma yunkuri akan maganar Ajaokuta ɗin nan, wanda da za a gyara Ajaokuta kaɗai, kila Najeriya sun daina shigo da motoci daga wajen, za a iya haɗa komai a
Na ita Natasha gaskiya tana da ƙudurori masu kyau wa al'umman yankin da kuma Najeriya baki ɗaya. Ko ba gaskiya ba?
Ne. To ina ga saboda kurewar lokaci za mu dasa aya nan. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu. Batun 2027 kuma za mu jira mu ga abin da lokaci zai yi.
Allah ya kai mu da lafiya.
To Allah.
Amma ina ga maka za ka sha mamaki. Ai ka san na ga maka abin da zai faru a Taraba lokacin da muke yaƙin neman zaɓe 2023.
A 2023.
Na ga maka yanayin da APC take tafiya. Ni dan jam'iyyar ce wanda na bota jam'iyyar, na sha wahala wa jam'iyyar, amma tafiyan da muke ciki ba za mu iya nasara wa zaɓe ba, saboda an riga an sake hanya.
Cimma nasara ba.
Amma yanzu na ga maka Na ga maka lokacin ai an sake hanya.
Lallai ka faɗa.
To amma yanzu in dai za mu ɗau hanya, mu ɗau seti, ka gane. Kuma yanzu idan APC tana da buƙata a jihar Taraba, ka gane ai, ta ci zaɓe, ta samu direction, to ta yi biyayya ga shugaban wanda ke shugaban jam'iyyar a jiha, shine Sanata David Su Jimkuta. Shine wanda doka ta bashi dama a dokance na APC, shine leader, wato shugaba kenan na jam'iyya a jihar.
jam'iyyar
Idan dukkan wani dan jam'iyyar zai yadda ya amince wani shugaba na ne, mu bi shi.
Shine shugaba.
To in aka bi shi- Duk da kakka kalli shekarunsa, kalli mulkin da Allah ya basa.
Duk da ƙarancin shekarunsa. Haka ne.
To idan aka bisa, ina ga maka da nasara. Amma lokacin da aka ce da sake shi ba, to fa an An faɗa tabo.
An samu matsala. To wadalla, da fatan Allah ya ba mu nasara. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. A madadin bakon namu, wato Comrade Jamilu Bawa, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i, da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Aminu ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da Wani sabon shirin. Ma'asalam.